بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 7 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji mai mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. To, ci gaba da tafsirin karatun Qur'ani na wannan Ramadana mai albarka, muna nan dai a cikin suratu, ka bar wannan din malakai. Bar shi kawai mai da shi. Muna nan a cikin suratu Ra'ad, aya ta 5, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mu. Na menene Allah yake? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد.
Kafin mu ci gaba da karatu.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai ta'aziyya da muke so mu miƙa zuwa ga 'yan uwa musulmi. Akwai wani haɗarin gobara na tankan mai da aka yi a cikin birnin Yamai, wato kuma ta shafi wato mutane da dama, sama da 50 wanda suka rasu. To, daga cikinsu akwai wasu yara mutum uku waɗanda suke zaune gidan Alhaji Adamu a can birnin Yamai, waɗanda wato yara ne na aminanmu, su ma Allah ya musu rasuwa a cikin wannan hadari da aka yi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna makoma. Duk wanda suka rasu a wannan wuri, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Allah ba dangi da ƴan uwa dangana irin ta addinin musulunci. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Kuma su Alhaji Adamu da shi wanda ya fi faɗa mini labarin rasuwa, duka muna musu ta'aziyya baki ɗaya, da kuma waɗannan mutane namu na birnin Yamai, Allah Ubangiji ya gafarta musu a barka Alƙur'ani. Don haka wannan shi ta'aziyya da muke so mu miƙa. Sannan kuma in mun zo nan cikin gida, akwai malam na ta'ala, shi ma Allah ya masa rasuwa, wannan mai wani malami mai wa'azi ɗin nan, shi na lafiya, Allah ya masa rasuwa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah sa aljanna makoma. Mu da muke raye a nan duniya muna ta yawo, Allah Ubangiji ya kyauta namu ƙarshe, albarka Alƙur'ani. Don haka Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Allah zama da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya lafiya. Allah Ubangiji ya saukar da walwala da jin daɗi a wannan ƙasa tamu. Wannan firgici da ake cikinsa a cikin wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah ya ɗauke shi ya kawo mana aminci. Matsi da ake ciki, Allah ya ɗauke ya kawo mana walwala, albarkar wannan littafi naka mai tsarki ya Allah. Allah Ubangiji ya taimaka mana. To, ci gaba da karatun Qur'ani, muna nan a cikin suratul Ra'd, aya tana kuka ce muka tashi aya ta 5, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa in ta'ajab ya Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan za ka yi mamaki, ai ala takdhibihim laka, a bisa ƙaryata ka da suka yi, ka ce musu Allah ya aiko ka ga abin da Allah ya ce, sun ce ƙarya kake, ka tsaya kana mamaki. Allah ke ce masu, ai ba wannan ne abun mamaki ba ma.
Fa ajabun qauluhum, abin mamaki shine zancen da suka yi. Wani iri suka ce? A idza mitna wa kunna turaban, a idza kunna menene? Turaban. Yanzu idan mun kasance ƙasa, mun diddige, mun lalace ƙarƙashin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, yanzu anya za mu sake komowa cikin sabuwar halitta? Allah ke cewa manzonsa sallallahu alaihi wasallama, to in za ka yi mamaki, ai wannan shine abun mamakin ka. Domin mi ya kamata su tuna Allah ne ya yi su da farko, yaya zai gagara mai da su? Yace afa ayina bil khalqil awwali, ka tambaye su yin su da na farko na gajiya ne? Eh, yaya ba zan iya dawowa da su ba? Suke wannan ta'ajjubi, suke mamaki. Allah ya ce manzon Allah, in za ka yi mamaki, a wannan shine abun mamaki. Kuma sannan yin su da aka yi na farko, Allah ya ce mai da su in wa huwa ahwanu alayhi, shi ya sauƙi a wajen Allah akan kagowa, domin duk abin da za ka yi na kirketi ya fi wahala akan ka cire mana yaran nan da Allah cire shi mana, tafi da shi gida. Allah ya ce to wannan shine abun mamaki ya Rasulullahi, ba su tuna cewa wato Allah ya yi su don haka wanda ya yi su na farko, awalam yara anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Haka ne ko ba haka ba? Wanda yayi wato halitta ta farko, ai yana da iko ya irin ta kuma yau balle maidawa. Abinda aka kago na farko aka ce to a zauna a yi kirkeki, wannan shi ya fi wahala. Wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, sai aka zana gida. Don haka aka fito da zanen komi da komi, ana nan sai gidan ya ƙone. Me ya za a yi banda ɗauko zanen kawai? Kaga ya fi sauƙi akan kagowa na farko ɗin nan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya ce ka gaya musu, mu Allah da muka yi su halittan farko, muka kashe su, ƙasa ta cinye su, qad alimna ma tanqusul ardu minhum, ya ce wa inna na kitabun Hafiz. Mu mun san abin da ma ƙasar ta ci daga gare su, kuma mu manta ma da abin da ƙasa ta ci. Allah ya ce wa inda na kitabun hafizun, filan ɗin yin su yana wajen mu. To sai ni kuma kenan. Don haka Allah ya ce masa wa in ta'ajabu, idan za ka yi mamaki, to ba ƙaryata ka da suka yi za ka yi mamaki ba. Fa ajabun qauluhum a idza kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Yace ulaika allazina kafaru bi rabbihim, irin waɗancan mutane da suke shakkar tashin kiyama, suna ga Allah ba zai iya mai da su ba. Allah ya ce su ne fa waɗanda suka kafurta da ubangijinsu Allah subhanahu wata'ala. Wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, irin waɗancan mutane Allah ya ce akwai ɗaurin hukumi akan wuyoyinsu da sarƙoƙi na wuta, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa ulaika ashabun nari, irin waɗancan mutane su ne ɗan wuta na asali, kuma hum fiha khaliduna, Allah ya kaddara musu dawama a cikin mutanen, babu ranar da za su fita. Yace mana
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi bi sayyi'ati qabla al hasanati. Ka dube su ya Rasulullahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suna neman gaggawan mummunan abu qabla al hasanati, a madadin abu mai kyau. Ba su ne suke ce maka yaushe ne azaban za ta zo ba, wa yaquluna matahu wa yaquluna mata hadal wa'd ba. Maimakon wannan su nemi alheri mana ya zo musu. Ba suna suka zo suna ce maka in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Akwai rashin hankalin da yafi wannan? Maimakon su nemi alheri ya zo musu ya Rasulullahi, suke zuwa wajenka suna maka izgili, suna neman gaggawan zuwan mummunan abu qabla hasanati. To ka gaya musu wa qad khalat min qablihimul masulat, ay al-uqubat, kace azabobi irin wannan daban-daban da aka yi wa Adawa, aka yi wa Samudawa, aka yi wa mutanen Ludu, aka yi wa mutanen Shaibu, ai ya wuce kafin su su. Shine wa qad khalat min qablihim al-masulat. Yace mana inna rabbaka lazu maghfiratin lin nasi ala zulmihim, kuma ka gaya musu lalle Ubangijinka lazu maghfiratin, ma'abucin zuba gafara ne ala nasi akan mutane, alin nasi ga mutane, ala zulmihim akan zalunci, ai ala shirkihim.
Duk wanda suka yi shirka, suka ki kadaita Allah, suka saba wa Allah, idan sun tuba, ya Rasulullahi ka gaya musu lalle Ubangijinka ma'abocin zuba falala ne, ma'abocin rahama ne, zai gafarta musu in tun tuba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna rabbaka la shadidul iqabi, kuma ka gaya musu fa in an yi tuban, lalle Ubangijinka mai matsananciyar azaba, in an game da shi ba za a ji daɗi ba. Sai ya ce:
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Na'am.
إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Allah ya ce menene? Wa yaqulu alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta irin waɗannan mutane da Allah ya gama bayani a wajen su yanzu, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laula unzila alaihi ayatun min rabbih aw laula unzila alaihi alamatun min rabbih min al-mu'jiza. Me ya hana a saukar masa wata alama ta mu'jiza daga ubangijinsa wanda za ta tabbatar da manzoncinsa, kamar yadda aka saukar wa annabawan farko irin su Annabi Musa, irin su Annabi Isa, suna raya matattu, suna gina tsuntsu ya tashi. Mu Annabi Musa yana da sanda, yana da ayoyi guda 9. To shi ma kafirai suna faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me ya hana a saukar masa da irin wannan mu'jiza daga wajen ubangijinsa don a yi shi manzo ne? Kaji abin da suke faɗa. Ko da an saukar ba za su yadda ba, domin ai Annabi Musa an bashi, awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, da aka ba Musa wa'annan ayoyin, su din ba su kafirce wa mu'jizozin Musa ba kafin su Annabi Muhammadu su zo. Don haka ko an ba su ba za su yadda ba. Littafin nan dai da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ba ta so. Eh, da an zo biyo musu sannan sai su biyo ta nan. Laula unzila ayatun min rabbi, Allah ya ce kul innama anta munzir, ka gaya musu lalle kai mai gargaɗi ne, iya kan aikin da ke ba ku ko innama anta munzir, lalle kai mai gargaɗi ne kawai. Kai ba turo ka zo da mu'jiza ba, mu'jiza tana wajen Allah, kai abin da aka saka gargaɗi kenan. Ka fice wa mutane duk wanda bai bi ba akwai azabar Allah, kuma ka faɗa wa mutane duk wanda ya bi akwai rahmar Allah in kiyama ta yi. Innama anta munzir, ya ce wa li kulli qaumin hadi. Ai ba kai kaɗai ne na farkon manzanni ba, kowace jama'a hadin, ai wa li kulli qaumin nabiyyin, wa li kulli qaumin rasulin, wa li kulli qaumin da'in yad'uhum ila dinillahi. Ai kowane mutane kafin kai ka zo ya Rasulullahi, ai suna da mai kira wanda ke kiran su zuwa ga littafin Allah su. Kowace jama'a da ta wuce kafin kai ka zo, ai suna da annabi da Allah ya aiko musu da yake nuna musu hanyar Allah. Don haka ba kai ne na farko ba. Wa li kulli qaumin hadi. Yace:
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Wa kullu shay'in.
وكل شيء عنده بمقدار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya alamu, yana da sanida ma tahmilu kullu unsa, abin da kowace mace ta ɗauka a cikinta. Shine ɗaukar ciki kenan, ƙarami ne ko babba, wato min zakarin aw unsa, abin da take ɗauke da cikin nan nata, mace ce ko namiji, jama'ar musulmi, Allah yana sane da shi. Yana yiwuwa ka ce ai shi ga likita shi ma ya aje na'ura, zai iya gaya maka matarka ɗan da ke cikinta namiji ne ko mace, mai nisan kwana ne ko mai gajeren kwana, kuma zai yi arziki kafin ya mutu ko zai mutu a talauce. Wannan shine abun bincike. An yadda doctor yana da kwamfuta zai sa ya ce ai miji ne a jiki ko kuma mace, da sauran abubuwan ba. Don haka dai dole ilimin ya dawo wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗan ilimi ne da ya yago mana don mu sani, wanda Allah ya yago mana za mu iya sanin sa, wanda bai ba mu ba, ba mu da ikon sanin sa, ɗan uwa musulmi. Don haka ya alamu kull ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidul arham wa ma tazdadu. Kuma Allah yana so ne da abin da mahaifa take tauyewa. Ana tsammanin sa wata 9 da kwana 10 ko da kwana 20, sai aka ce wannan an haife shi dan bakwai ne. Shi Allah ya san zai zuwa bakwai ne, bakwai ne bai kai wata 9 ba. Ana ce za a haife shi wata 9 da ɗan kwanaki, sai ga wata 11 yaron bai zo ba. Wani ma har shekaru ake ce masa, wanda ya shekara cikin uwarsa ce wata 12, in yaron da ya zo sai a ce masa shekaru.
Jama'a, Allah ya san abin da mahaifa za ta tauye daga kwanakin haihuwa, ya san abin da za ta ƙara. Kashi na farko. Kashi na biyu, abin da mahaifan nan ta ƙunsa, shin zai zo idonsa lafiya, kunnensa lafiya, hancinsa lafiya, ƙafafuwansa lafiya, cikinsa lafiya, hannayensa lafiya, yatsunsa lafiya, ko dai zai zo a tauye? Shi Allah ya sani. Wa ma tazdadu, da abin da ke karawa, shin yaron nan da zai zo hannayensa biyar ne irin na sauran ƴan adam ƴan uwansa, ko dai yatsunsa shida ne? Babu yatsu shida kuka yi? To Allah ya sani. Shi ma haka kuna kiransa cindo. To Allah ya sani, dan uwa musulmi, ilmin Allah kenan, ya sani. Ko mutum ɗaya ne mai kai biyu? Akwai wanda ya taba gani yaran? Ni na gani. Wasu wajen raba su sai ga sun mutu. Ko kuwa kai ɗaya ne ta ƙasan aka yi kafafuwa guda huɗu na mutum biyu? Duk yana aukuwa, ɗan uwa musulmi. To ire-iren wa'annan duka Allah yana sanar da shi a cikin kafin da ya lau ma ta kullu unsa wa ma tajidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Domin kowane abu a wajen Allah yana da inda ya ajiye shi, shine bi miqdar. Yana da inda Allah ya ajiye shi, Allah yana sane da wannan abun a cikin ilimin sa, ɗan uwa. Sai ya ce:
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul gaibi, domin shi ne masanin abin da ke ɓoye, sai aka ce alimul gaibi, ai khabarun li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu huwa, ai huwa alimul gaibi, ai shi ne masanin abin da yake koyi. Dan uwa musulmi, dan adam bai san abin da yake koyi ba. Abin da yake gidanka ma baka san shi ba. In ka san shi, zo kai bayani kwari nawa ne ƙarƙashin gadonka, baka sani ba. Ashe sanin gaibi sai Allah. Kai dai abin da aka bayyana maka za ka iya sani. Don haka shine alimul gaibi, masanin abin da yake koye, wa shahadati, da abin da yake bayyane. Shahadati shine abin da mu muke gani, mu ce gashi, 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 gashi. Wannan bayan ilimin Allah mun kuma mun san shi. Jama'ar musulmi, shine shahada. Duk abin da ke bayyana dan adam zai ce gashi, to shi ake kiransa shahadati. To Allah ya san gaibi din da ke koye, ya san shahadati gaba ɗaya, ɗan uwa musulmi. Al-kabiru, Allah shine babba. Jama'a, al-kabiru ala kulli khalqi, shine babba kan kowace halitta. Jama'a, ba kamar Allah. Al-muta'al shine maɗaukaki, al-aliyu ala kulli khalqi, shine maɗaukaki akan kowace irin halittar duniya. Allah ne ke sama da ita. Yace:
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah ya ce sawa'un minkum, duk ɗaya ne a wajen ku in dai game da Allah ne, duk ɗaya ne a wajen ku in dai game da Allah ne, ɗan uwa musulmi. Man asarra alqawla wa man jahara bi, da wanda ya bayyana magana, man ya ɓoye magana ya yi ta a asirce, da wanda ya bayyana ta, a wajen Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Kai ne in an ɓoye magana dai ba za ka ji ta ko baka san ta ba, amma a wajen Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Man asarra alqawla wa man jahara bi, da wanda ya ɓoye magana a asirce da wanda ya bayyana magana a fili, Allah yana sane da shi. Yan uwa musulmi, wa man huwa mustakhfin bil layli, haka nan Allah ya san mai ɓoyewa cikin dire ya je yi abin da yake so. Jama'a, kuna da son Allah bai gani ba? To Allah ya san shi. Wa saribun bin nahari, da mai keta rana rana a tsaka ya je yi abin da yake so na sabawa Allah ko aikin alheri, shi ma Allah ya san da shi. Bangare biyun nan, mustaqfin bil layli wa saribun bin nahari. Mustaqfin bil layli, wanda zai koye je ya saba wa Allah, ko kuma wanda zai ɓuya a ɗakin daga shi sai Allah ya tashi yana ibadan Allah. Wannan nau'i biyu Allah ya san su, sharran wa khairan. San haka nan kuma wanda zai keta rana tsaka ya je saba wa Allah, Allah ya san shi. In ma aikin alheri ya daidai shi ma, wa in sharran wa khairan, kowanne kai Allah yana sane da wannan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce man jahara, man asara al-qawla wa man jahara bi wa man wa huwa mustakhafin bil layli wa saribun bin nahari, ya ce lahu mu'aqibat.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال.
Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi. Shi wannan da ake magana, man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahari, ya sani mana lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi, yana da auzaba da suke lura da shi gaba gare shi da kuma bayansa. Yahfazunahu, suna kiyaye da shi, min amrillahi, daga al'amarin Allah. Su za su kare shi daga shiga hadari, su za su jefa shi in Allah ya ce a jefa shi, sannan suna biye da shi duk abin da ke gudanarwa. Allah ya ce suna biye da shi, suna dubawa. Yan uwa musulmi, min bayni yadayhi wa min khalfihi wa min khalfihi. Wai ce menene? Yahfazunahu min amrillahi, wato suna kiyaye shi daga al'amarin Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace inna Allah, lalle Allah, la yughayyiru ma bi qaumi, Allah bai canza ni'imar da ke tare da mutane. Haka kawai ya musu ni'ima, sun musulunta, suna cikin imani, suna bautan Allah, ya ba su lafiya, ya ba su abin da za su ci, suna cikin ni'ima, rana a tsaka kwatsam Allah zai canza ya sa su cikin azaba. Allah baya yin haka. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza wannan abin da Allah ya ba su na ni'ima nan da kansu. Domin Allah ya ce musu kar su yi kaza, kar su yi kaza, suka ce wa Allah bari su yi duk abin da za a yi ai. Kaga sun canza kenan, yan uwa musulmi. Don haka Allah bai canza wa mutane irin wannan ni'imomi nasu, sai in su suka canza da kansu, suka fada inda Allah ya hana su, yanzu Allah zai ɗauke ni'imansa. Domin dama ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Duk wanda na tsara doka yayi imani da ita, ya zo yana wannan aiki, mutumin nan namiji ne ko mace, Allah ce ga alƙawari na da shi, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, zan rayar da shi rayuwa wacce take mai kyau a rayuwar duniya tun kafin a je lahira. To ashe kenan in kaga mutane sun shiga musifa, musamman irin wacce muke cikin ta a yau, to sai mu tambayi kanmu da kanmu. Allah bai canza dai ni'ima ne, in dai ni'ima ce an yi wa Najeriya, ɗan uwan, ko ba a yi ba ne? Wanda duk duniya ba mai ni'imar Najeriya, da ƙasashen Turai da Asiya da Gabas ta Tsakiya da Afirka, ba kamar Najeriya. An yi lokacin da dalar Amurka ɗin nan ne kwabbai ake sai da ita, ba ta kai naira ba. Kwabbai, kwabbai, sai an canza ne sule sule wannan namu mai kobo 12, sai an canza shi a je a sayo dala ba guda ɗaya, sai an sai ta sai kamar uku. To akwai ni'imar da yi wannan yau ba. Da in ka je ka ajiye kayanka a waje ba mai kula shi, sai gobe ka zo ka ɗauka. Gidanka sai ka bari a gudu, ba mai shigansa. Da in ka ji an yi ko sata ko da wato, sai an kai sabuwar amarya, irin barayin ƙauyen nan su shiga su ɗebo kwanukan su gudu da shi. Shi ke nan sata da ake yi da. Amma yau ba. To kuma kaga in an yi wannan abun ya mutsi, ko an ya tashi sai ce ai gwamnati ce. A kai ne dai, a kai ne, kai ne, ba gwamnati ba, kai ne. Ita gwamnati ba ta kanta take yi ba, ita ma ta isa ta riƙe wani a ƙasar nan ne? Ai ba ta isa ba. Ga Allah za mu koma kaɗai. Allah abin da ya mana alƙawari mu koma gare shi. Ina gaya muku, inda Najeriya za ta koma ga Allah a cikin wannan sati, a sati na biyu za mu shiga ni'ima. A sati na biyu, alƙawarin Allah ne, a sati na biyu za a shiga ni'ima. To amma ina, ina mala, abubuwa sun lalace, sun lalace a ofis, sun lalace a masallaci, sun lalace a makarantu. Haka ne ko ba haka ba? Masallaci ma ka je liman za ka je yana faɗa akan kuɗi. Ko ba ce kuɗin nan da aka kawo an cinye su. Jama'a, ba a yi hakan ne? To wannan liman idan ka ba shi shugabancin ƙasa, ya za a yi? Ko kuma ba za ka gani ba ai. To haka abin yake tafiya, ɗan uwa musulmi. Ko ina bai bar, ko ina ba bari ba. Ire-iren waɗannan Allah ya ce sai an gyara su, in an gyara su za a shiga ni'ima. Amma babu wani mutum da zai sai azurta ka. In ka je kana kuka kana ce gwamnati ce, to za ka mutu ko a talauce. Idan gwamnati ba ta azurta ba.
Sau nawa gwamnati ta hau, ga ƴan uwanta, ga dangin ɓangaren uwa, ga dangin ɓangaren uba, gwamnatin ta sauka suna cikin talauci. Balle kai ko ba musu ba. Jama'a, haka ne a ƙasar nan ko ba haka ba? To balle kai kake ajanabi, ma'ana kai ba dangin su ba. To don haka ga Allah ake so mu koma, da hukumomi, da masu mulki, da masu sarauta, da mabiya in gaba ɗaya, da maluman da almajiran, Allah ake so mu koma wa. Allah zai dawo mana da ni'imar mu. Mu ne muka ɗauke ni'imar mu da kanmu da kanmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce mana, wa idza arada Allah bi qaumin su'a, idan Allah ya yi nufi ya kama mutane da cututtuka da talauci da zazzaɓuɓɓuka da bala'i da iri-iri, shine ake kiransa su'an. Idan yayi niyya ya ɗora wa mutane ba sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, fala maraddala, ba mai tare wannan abu da ya sauka musu dan ba musulmi. Don haka fala maraddala wa ma lahum min dunihi min wali, kuma ba su da wani wanda zai zo ya tsaya musu. Wali shine mai tsaya wa mutum, ya ce ku dakata in je wajen Allah in je in gan shi. Ba su da shi. Ya ce Allah ka ɗage musu wannan abu, ko kuma Allah mun zo da Allah kar ka kawo wannan abin. Allah ya ce ba su da irin wannan mutumin da zai musu haka wajen Allah, shine wali. Ko kuna ga akwai wanda zai je ya ce wa Allah kar ka kawo? Babu. Sai ya ce mana,
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Huwa allazi, shi Allah dai, yurikumul barqa, shi ke gwada muku walƙiya. Duk wanda ke gun nan ya san walƙiya. Khawfan ko kuna masu tsoro, domin ita walƙiya ana tsoronta. In ga ta wulƙa za ka ji wannan arabu ya yi ƙaƙaƙaƙaƙa, to sai ta yi walƙiyanta ta ɗauke idon mutane. Mutane suna tsoron kada aradu ta far musu, domin tana kisa, Allah na kisa da ita. Shine khawfan kenan. Wa tama'a, idan kun ga wannan walƙiya kuma kuna masu tsammani, kuna masu kwaɗayin rahama, za a sauke muku ruwa, domin ga iri ga sungumi a ajiye, Allah ya riƙe ruwansa. Rani ya yi nisa, banda ruwa ba abin da kuke nema. Ran da aka nuno walƙiya sai ku fara ce alhamdulillah, ni ma tana nan zuwa, za a je a yi shuka ku noma. Don haka ɓangare biyu hadiri ke zuwa da shi: kuna tsoron kada a rana ta far muku, sannan kuna kwaɗayin samun rahama don ku je ku shuka gonaki a samu abin da za a ci. Kawo matsala wa yunshi'u sahaba thiqal, kuma Allah shi ke ƙagan giragizai a thiqala, masu nauyi, masu barbarar ruwa su ɗauka. Bainar sama'i wal ardi, eh ƙwarai kuwa, bainar sama'i wal ardi, wato cikin giragizai ana hore su ne tsakanin sammai da ƙasa, ba sa ɗamfare da sama kuma ba sa ƙasa, suna da a tsakani. Jirgin sama wannan zai iya bi ta sama da su ana ruwa ya zama shi bai shiga ba, kuma ƙasa ba su faɗo ba. Don haka yunshi'u sahaba thiqala, Allah shi ke ƙago giragizai masu nauyi wanda suke ɗauke da ruwa, wanda za su saka muku ruwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Yace yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, wato ar-ra'du wannan tsawa aradu shi kansa yusabbihu yana yi wa Allah tasbihi. Wannan ƙara da kake jinsa kana ɓuya ka kar ka, ita bautan Allah ne. Sai dai Allah yana sai ya kashe wani da ita ne, ya ɗauko wutan da ya zo ya kashe wani ko wata bishiya ko wani mutum, a ce aradu ta kashe shi. Amma wannan raƙaƙa da kake muke tsoron da a ita ma bautan Allah kake. Yusabbihu ra'du bihamdihi wal mala'ikatu, mala'iku ma suna tasbihi zuwa ga ubangijinsa, ubangijinsu. Da su mala'iku da su da ita wannan aradu suna yin wannan ibada min khifati, saboda tsoron Allah. Jama'a kun ji, wa yusabbihu ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Yace wa yuzulu sawa'ika, shi Allah shi ke sako as-sawa'ika, wannan tsawa ita ce wuta da take cikin aradun nan, sai ya yanko ta, sai ya zo fa yusibu biha man yasha'u, ko sai ya samar da ita ga wanda ya ga daman kashewa.
Wani aradu ta far masa ya mutu. Allah ne ya yanko wannan wutan nasa na ƙarfi, ya zo ya daki wani da ita, shikenan sai lafiya. Ɗan uwa musulmi, man yasha'u wa min wa hum yujadilun. To yanzu irin wannan tarko da Allah ya yi da jama'ar musulmi, in Allah ya ga dama a rana ɗaya duk duniyar ba sai ya kashe da aradu ba. To amma ga su mutane wa hum yujadiluna fillahi, suna jayayya cikin addinin Allah. Allah ya yi su, ya turo musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga Qur'ani ka kai musu, ka ce ina so a min kaza, a bar min kaza, kuma suna jayayya sun yi. Wa huwa alhali shi Allah shadidul mihali, mai matsananciyar azaba ne, shine al-mihali. Sai ya ce
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
To iya hujjoji dai da Allah ya kamata ya bayar mai hankali ya yadda ya samu abun bauta shine Allah, domin ba mai yin irin wannan abubuwa sai Allah. To ai ya tabbatar mana da shi a wannan farkon sura zuwa yanzu. Yace to lahu da'watul haqq, lahu dinul haqq. Ai Allah shine da addinin gaskiya. Tsara addini sai Allah. Allah ya tsara addininsa, bai shawarci mala'iku ba, bai shawarci manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A an aiko kurun kace musu kaza, kace musu abar kaza. Dan ba musulmi. Don haka lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi, wa'anda kuma suke bautan wasu wa'anda ba Allah ba. Wannan ai rayuwa ta yi muni kenan. La yastajibuna lahum bi shay'in. Duk wanda ake bauta musu koma bayan Allah, mutum ne, dutse ne, mala'iku ne, annabawa ne, dodanni ne, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su iya amsa musu da komai ba. Jama'a, ana bautan abun bauta don ya baka lafiya, za su iya ba su lafiya? Ana bautawa abun bauta don shi zai iya azurta ka, su wa'ancan za su iya? Don a baka abinci, don a kare ka, don a baka aljanna, za su iya baki aljanna? Kuma in ka ƙi bautawa abin da ya cancanta a bauta masa, yana da wutar da zai saka. Su wayannan gumaka in ka ƙi bauta musu, suna da wutar da za su saka? Babu. Yasa Allah ya la yastajibuna lahum bi shay'in, ta kowane ɓangare ba za su iya ansa musu da komai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum illa bauta musu din ko kuma ansa wanda za su musu, illa ka basiɗi kaffaihi ilal ma'i, kamar wanda ya samu ruwa ko a tafki ko a koroma ko a cikin ƙwarya, yana kallon ruwan sai ya yi tsaye, sai ya shimfiɗa hannayensa a saman ruwan, ba sa taɓa ruwa. Haka da suka yi akan wannan ruwa, liyabluga fahu, wai don ruwan ya isa bakin su, ya shiga isa. Haka bautan wani Allah yake. Kaga dai ko shekara 1000 za ka yi, shi ruwan nan zai taso? Ruwan nan baka taɓa shi ba, a ka shimfiɗa hannu sama da shi kana tsaye, wai don ruwan ya taso ya shiga bakin ka, yanzu zai shiga? Kaga mai bautan wani Allah ya yi aikin banza. Mai bautan wani Allah makomansa wuta. Kuma idan mutum yana shirka fa, ko kwana ibada yake, Allah bai karɓar ibada. Shirka kowace iri, Allah bai karɓar ibada. Allah ya fi ƙarfi ne a masa shirka, don haka ko kai ibada a banza kai. Don haka illa ka basiɗi kaffaihi liyabluga fahu. Allah ya ce ka san ko shekara da 1000 za a yi, wa ma huwa bi balighi, ruwan nan ba zai iso bakinsa ba. Ashe kenan tun daga nan za ku gane, in ji Allah, wa ma du'a'ul kafirina, ashe ibadan kafirai bai zamo komai ba illa fi dalalin, sai dai cikin bata, shine du'a. Ashe ibadan kafirai da suke wasu Allah bai zamo komai ba illa fi dalalin, sai dai cikin bata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Don haka ‘yan uwa musulmi, Allah ke faɗakar da mu, wanda bai bautan Allah ya tashi ya tsaye kawo bautan Allah, wanda yake wasa da bautan Allah ya daina wasa da bautan Allah, wanda ke shirka da Allah ya bar shirka ya kama bautan Allah tsantsa, wahdahu la sharika lahu, kar ya hada shi da kowa. Allah ya ce mana walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Duk halittun da suke cikin sammai da halittun da suke cikin ƙasa ga Allah suke wa ibada, ga Allah suke wa sallah. Shine yasjudu, suna yi wa Allah sallah, Mala'iku suna yi, sauran halittu suna yi, da duk abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Jama'a, abin nan mai rai ne ko ba mai rai ba, mutum ne ko dabba, ko in ce ka gan shi yana kwance a kan hanya, za ka tsallaka ka wuce, baka damu da shi ba, yana ibada. Don in ka ɗaga za ka same shi yana da ƴar inuwa shi ma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sa ya ce wa in min shay'in, babu wani abu shay'in, Allah ya ce illa yusabbihu bihamdihi, ba ce yana sallah ba, Allah yana masa tasbihi. Amma ku walakin la tafqahuna, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Ku ba ku san yadda suke ibada ba, ku yadda suke sallah ba, ba ku san yadda suke tasbihi ba. Allah kaɗai ya san yadda suke masa sallah, ya san yadda suke masa tasbihi. Don haka walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi, kuma suna ibadan nan ɗau'an, suna masu so. Don Allah dubi yadda mumini musulmi da kansa zai je ya tsarki, da kansa ya zo ya alwala, ba wanda ke tsaye a kansa ba, da kansa ya zo ya shiga masallaci, ya duba gabar, ya zo a yi sallah, a yi zaɓi da shi. In an yi sallama ma ya ce alhamdulillah, yana jin daɗi ɗau'an. Dan uwa musulmi, ku dubi yadda musulmi yake bautawa Allah a bisa yana so ɗau'an wa karha. Allah ce kuma ko a dole sai an bauta masa, ko a dole ko ba a so, Allah ce sai an bauta masa. Ah, iya dai kafirci, ka ƙi tsarki, ka ƙi alwala, ka ƙi sallah, ka ƙi duba alƙibla kai sallah, haka ne? To idan gari ya waye, rana ta fito, ka yi ƙoƙari ka yi tsaye ka hana inuwa ka kasa koma yamma. In kuma yamma sai rana ta koma yamma, ka yi tsaye ka hana inuwar ka kasa dawo ta gaba. Wannan shi ke nan, kai da Allah ba ta inda kake bauta masa. Amma in dai baka yi wannan ba, aikin banza kai, karhan ka bauta wa Allah, ko a dole ka bauta masa. Allah ya ce wa zilaluhum, yo ga inuwoyin su ma suna bautar Allah bil guduwi, safiya, wal asali da maraice. Bil guduwi da safiya, ka je ka duba inda inuwa take, wal asali, in yamma ta rana ta koma yamma, yanzu kuma ka je ka duba ina inuwa take. Shikenan, kun ji yadda Allah yake yi. Don haka kenan ma gara kai ma ka je ka bauta wa Allah, a tafi da kai a samu ni'ima da aljanna in kiyama ta yi. Bil guduwi wal asali ya ce.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
قل الله.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah ya ce ya Rasulullahi, kul ka gaya musu, man rabbus samawati wal ardi, ay man khaliqus samawati wal ardi, wane ne mahalicin sammai da ƙasa, wanda kuma abun da ke sama da abun da ke ƙasa shi yake bautawa? Idan sun ansa maka ya Rasulullahi, ko ma sun ki ansa maka, kul lillah, ka ce Allah ne, ka ce Allah Allah ne, Allah ne yake da wannan mulki, Allah ne yake da wannan fawa. Allah ce kul ka faɗa musu, afattakattum ko min dunillahi ne ko min dunihi? Min dunihi. To ka riga ittakattum inna ay ta'buduna min dunihi. To tunda haka ne, ka riga bauta ma wani Allah din wanda ba Allah ba, la yamlikuna li anfusihim awliya, a matsayin masoya, wato waliyan da za ku riƙa bauta musu. Allah ya ce la yamlikuna li anfusihim naf'an, wa'anda su kansu ba za su iya mallaka ma kansu da kansu amfani ba. Jama'a, ai in dai son kai ne ka azurta kanka, to ba zai iya azurta kanka ba, ka je ka riƙe shi, kaga za a yi mutuwan kasko kenan. Wala ni wala barra, ba za su iya tunkuɗe wa kansu cuta ba. Wanda ba zai iya tunkuɗe wa kansa cuta ba, ka ɗebo ta da kazo, to me zai maka? Ba samu ba abin da zai iya maka. Na an wala barra, ka ce musu kul hal ya ce a'ama wal basiru, yanzu makaho da mai gani suna daidai? Alkafir wal mu'min sawa, mumini da kafiri daidai ne? Am hal tastawi zulumat wa nur, ko kuwa dai duhu yana daidai, dubbai suna daidai da haske? Ai al-iman wal kufru, kafirci yana daidai da imani? Ba ta daidai da ɗan ba musulmi. Am hal tastawi zulumat wa nur, ya ce an ja'alu lillahi shuraka, ko ko mutanen nan sun sanya ma Allah abokan tarayya ne?
Bayan Allah mahalicin sammai da ƙasa, mahalicin halitta, ko sun riki wani abin bauta ne koma bayan Allah, wanda wannan abin da suka riƙa suna bauta masa ba Allah ba, khalaqu, su ma sun yi wata halitta, khalqan, halittan gaske, ka khalqihi, irin halittar Allah. Su suka yi nasu halitta, Allah ya zo ya yi nasa halitta, da aka yamu ɗan su abu ɗaya, fa ta shaba hal khalqu alaihim, suka kasa ware halittar Allah da wa'ancan, don ba kan wa'ancan ne. Sun yi mutane, Allah ya yi mutane, da aka ba mu sai aka ga kasa ware mutanen Allah da mutanen su. Jama'a ba su yi ƙoƙari ba. To in dai za su iya wannan, ya cancanta a bauta musu. Ko sun yi irin wannan ne. Fa ta shaba hal khalqu alaihim. Allah ya ce kul, Allah ya ce ka gaya musu annabi Muhammadu, ba mutum da yake irin wannan. Ko ka riƙe shi kana bauta masa, ba zai iya halitta irin halittar Allah har a yamu za a kasa warewa ba. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin dukkan komai shi kadai, shi kago halittar su. Wa huwa al-wahidul qahhar, kuma Allah shine makaɗaici, ba na biyun sa sama da ƙasa, kuma al-qahhar mai fawa, mai rinjaye akan bayinsa, dole su jira sai abin da yake. Mala'iku ne ko annabawa, balle mu mutane haka, dole sai mun jira bi Allah ya ce. Sai ya ce
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
كذلك.
كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء،
Ba hanyar ne?
فأما الزبد فيذهب جفاء.
Yaro.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
To jama'a, kun ji misali daga Allah subhanahu wa ta'ala. Farkon tashi ya ce anzala minas sama'i ma'a. Allah ne mai wannan bayani daga farkon sura har zuwa nan, shine ya saukar da ruwa daga sama. Yan uwa, isti'ara ce in ka koma balaga. Ba ruwa mai zubawa sha misali ne. Ai Allah shi ya saukar da Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammadu, ya zo masa da Alqur'ani. Alqur'ani ne shine ruwa. Fasarat awdiyatun bi qadariha, ko da ruwan nan ya sauka, kwaruruka da lambatu suka cika fal, suka yi ta gudu gurgudun cikinsu. Jama'a, in an sake ruwa lambatu sun cika, ka je ka gani. Ai fa mala'atul qulub bil imani. Daga saukar ruwan nan zukata sai suka cika da imani, iya kokon su, iya faɗin su. Yan ba musulmi, fasarat awdiyatun bi qadariha fa da mada sailu zabadar rabiya. Zukatan waɗanda ba su yi imani ba, wanda suke musu da Allah, suke musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suke musu da Alqur'ani, su kuma sai suka rungumi kumfan. Zukatan su sai ta ɗebi kumfan, su kuma suka riƙe ta. Shine fata mada sailu zabadar rabiya. Zukatan waɗanda ba su yi imani ba sai suka ɗauki kumfan nan rabiya mai hauhawa. Idan kumfan kogi ya tafi ko kumfan ruwa ya tafi, ya baka tsoro. Amma sa ido ana bugu sai ka rasa ma inda yake. To irin wannan kumfa suka ci da imani a cikin zukatansu su kuma. Fara Fatima da sai gaba da rabiya. Kun ga Allah ya misalta ruwa ana amfani da shi, yana amfanin mutane. Allah ya misalta kumfan ruwan ba ta da amfani a wajen mutane kuma ba ta amfanin mutane. Shine littafin Allah da masu imani da waɗanda suke tawaye da shi, dan uwa musulmi. Sai ya ce wa mimma yuqiduna ko tuqiduna, in mun dawo tsangayar, wa mimma yuqiduna alayhi bin nari tiga hilyatin aw mata'i. Abinda kuma kuke hurawa, in an ce tuqiduna muqadabai kenan, kuke hurawa da kanku, ku yi zuga zugi, a sa ƙarfe ana narkanta, datti yana zubewa, ko a sa zinari ana bugunsa ya narke a wuta, dattin ya koma gefe. Ƙarfe da zinari da azurfa duk suna da irin wannan datti. Shi ne wa mimma yuqiduna alayhi bin nari tiga hilyatin. Sannan daga abin da kuke fura shi a cikin wuta, kuna raba shi da dattinsa, wato kuna neman hilyatin, kayan ado, ai talbasuna ha da kuke ɗaura su, zinari, gold, azurfa, ga sunan dai abubuwa iri-iri.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma in kun lura akwai ruwa mai kyau, akwai kumfa, kamar yadda Allah ya misalta wannan. Misali na biyu ke. Misali na farko shine littafin Allah da imani da shi. Misali na biyu shine tawaye da littafin Allah da imani da wani abu wanda ba shi ba. Yan ba musulmi, wa mimma yuqiduna alayhi fin nar bi ahliyatin mata'un mithlu aw mata'in, ko kuma wani abin amfani na ƙarfe kamar fatanya, bakin ƙarfe tama wanda za a kera ta, ita ba ka je makeran ka gani, za ka ga makera, za ka ga kashin makera ana tara shi a gefe. Dan uwa musulmi, shi ma ya ce mai gaban zabadun misluhu. To irin waɗannan duk su ma suna da kumfa irin kumfan nan na ruwa wanda bai da amfani. Yan uwa musulmi, ku ji yadda Allah ke misalta littafin sa da wasu abubuwan da ba Allah ba. Ku ji yadda Allah yake misalta masu imani da waɗanda ba su yi imani ba. Wannan misali ne in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma zabadun misluhu. Kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batila. To haka Allah yake ɗaukan gaskiya ya buga misali da ita akan ƙarerayi da aka shirya a bayan ƙasar nan, yan uwa musulmi. Yace fa amma zabadu, to ku lura kumfan nan na ruwa da Allah ya yi misali da kumfan nan na ƙarfe, in kun sa ido za ku ga fa yazhabu jufa'a, zai tafi a banza ne. In an jima kana neman kumfan ruwan nan, ina za ka gani? Ya lalace, ya bushe kawai a banza. Fa yazhabu jufa'a. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da yake amfanan mutane, fa yamkusu fil ardi, yana zama a bayan ƙasa. To misalin da Allah ya yi, idan an yi ruwan nan kwaruruka sun gudana, kumfan ya bushe, in ƙasar ta shanye ko ta yi yashi, ɗauki magirbi ko ka ɗauki mota mai haƙawa ko ka ɗauko masu haƙa rijiya, ka bi ruwan ka gani, za ka same shi ko ba za ka same shi. Fa yamkusu fil ardi. Don haka ruwan sai ya zauna a ƙarƙashin ƙasa, jama'a, dai amfani mutane. Wannan shine littafin Allah ɗan ba musulmi. Fa yamkusu fil ardi. Kazalika bi yadribu Allahu al-amsala. Don kada ku ce ai ruwa ne mai saukowa mu gudu mu ɓuya, ko kuma a'a wani abu ne, ƙarfe ne da ake sawa a wuta. Sai ce a'a, kazalika yadribu Allahu al-amsala. Kamar yadda ka ji na ɗauko ruwa na maka misali ruwa mai kyau da kumfa, na ɗauko nau'in ƙarafunan nan na maka misalin ƙarfe mai kyau da kashin ƙarfen nan. Yadribu Allahu al-amsala, Allah misali yake bugawa. Amma ga can abin da yake faɗa in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
والذين.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به.
أولئك.
أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce wallazina tajabu li rabbihim, lillazina tajabu li rabbihim, duk waɗanda suka ansa wa Allah kiransa. Jama'a, Allah ya kira mu daga farkon suratul Baqara har zuwa wannan inda muke a wannan sura. Jama'a, kira ne Allah yake mana, ai masa kaza, yana tausaya mana, yana tsoron kar mu shiga azaba, yana fata mu shiga rahmarsa. In dai kira ne Allah ya mana. Yace to lillazina tajabu li rabbihim husna, ka faɗa wa duk waɗanda suka ansa wa Allah kiran nan al-husna, ai aljanna, suna da aljanna. Shikenan. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda kuma su ansa masa ba, ka gaya musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, law anna lahum ma fil ardi jami'a, da a ce taskokin sama da ƙasa na arzikin duniya gaba ɗaya, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin sa ninki biyu kenan, a ce naka ne, wanda dai bai ansa wa Allah ba, a ce nasu ne gaba ɗaya. Yace laftadaw bihi, suka je suka ba da fansa su kan Allah ya karɓi cikin duniya na dukiyar nan don ya sake su kar su shiga wuta ranar kiyama. Ai jawabu law mahzufun, ai ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Yau Allah za a kai wa kuɗi? Allah ya ce walau mil'ul ardi zahaba, ko da duniya kan cika ta da zinari, Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa. Yau me zai da su? Shi fa ya kago su, da ya ga dama sai ya kaki mutane bai yi kuɗi ba, ya rayu a haka kuma. Amma su bi fitina sai ya kago musu kuɗi. A nan wani zai mutu, a nan wani zai kashe ɗan uwansa, a nan wani zai koyi sata a kansu. Kaga fitina. To da Allah ya ga dama zai yi ba kuɗi, sai a rayu kuma yadda ya ga dama ya shimfiɗa mana. To don haka me zai da kuɗi? Shi ya kago su. Don haka Allah ya ce ba za a karɓa musu wannan fansan ba. Wa mithluhu ulaika lahum su'ul hisabi.
Irin waɗancan mutane ranar kiyama in ta tsaya suna da mummunan hisabi, shine gidan wuta. Wa ma'awahum, kuma makomansu shine wutan jahannama. Kai Allah ya ce wa bi'sal mihad, bi'sa fi'lu madin jamidun li insha'iz zanni. Jama'a kun ji irin mamiyu alal fatai al mihad fa'il bi'sa marfu'un bil dhammati. Ai wannan abun yayi muni, yan uwa musulmi. Bi'sal mihad wal maqsud bil dhammi hiya jahannama. Yan uwa musulmi, don haka Allah ya ce wa bisa yayi muni al mihadu, shimfiɗa makoma a cikin wutar jahannama. Jama'a bai muni ba, wanda la ya mutu fiha wa la ya haya, ba za a rayu ba rayuwar kirki, ba za a mutu ba har abada, haka za a zauna cikin tashi hankali. Yan uwa musulmi, Allah ya ce wa bisa mihadu, sai ya ce
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
إنما يتذكر
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce afaman ya alamu, yanzu wanda ya yadda shi ne ya alamu. Afaman yusaddiqu, wanda ke gaskatawa, ya Rasulullahi, annama unzila ilayka min rabbikal haqq, abin nan da aka saukar maka ya gaskata, ya yadda, ya tabbatar shine gaskiya. Da wani wanda yake Qur'ani ya riƙe gaskiya. Kuma ko za a zaɓe ka, kaka damu, ka tuna annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan aka kore shi a birnin Makka. Jama'a gani ko ba haka ba? Fitowa ma suka yi kiri-kiri ƙoro a gaban su, suka ce masa lan nu'mina bi hadha al-qur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi. Ba Qur'ani kace to ba mu yadda da wannan Qur'ani ba, za mu yi imani da shi ba. A kansa suka mitin za su kashe shi ko su kore shi ko a tsare shi a kurkuku daure har abada akan Alqur'ani. Suka ce kuma lan nuna bi hadha alqur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi, ba za mu yadda da shi ba Qur'ani. To don haka kaga ko an zage ka, ko an tsangwame ka, kar ka damu. Ko an daure ka, kar ka damu. Ko an tsangwame ka, kar ka damu. Kwana kaɗan ne kiyama za ta tsaya. A nan ne za a gane wai shi Qur'anin nan wa ya turo shi asali. A nan ne za a gane wai wa aka aiko ma ya zo da shi nan duniya. A nan ne za a gane wai wa aka aiko wa shi ne. A ranar a filin kiyama ranar za a gane wannan. Ya ƙwarai da gaske. Kuma shi za a ajiye a yi hisabi. Shi za a ajiye. Duk littafin da Allah ya aiko a duniya shi za a ajiye a yi hisabi. Ya kwa mutum. A Taura a ajiye ta, Injila a ajiye ta, Tsohon Ibrahim a ajiye ta, Zabura a ajiye ta, Alƙur'ani a ajiye. Kowane annabi ya zo da littafin da shi za a ajiye. Allah ya ce wanda abin nan littafin da ya Rasulullahi shi za a tambaye ka ɗan kiyama in ta yi. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna. Shi za a tambaye ka. Shi ɗan uwa musulmi, duk dokar da muka gani a cikin Alƙur'ani gaskiya mu yi ta. Duk hanin da kuka an hana a cikin Alƙur'ani gaskiya ne mu hannu. Duk wanda yake riƙe da wannan in ya mutu ranar kiyama Allah zai ba shi alƙawarinsa. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Shine ɗan aljanna za su tashi suna ce to rabbana, ya Ubangiji mu, atamim lana nurana, ka cika mana hasken mu na alƙawari. Eh, ka cika mana. Ai abin da ne fi'il du'a ne wannan, ba ma bi ba ne, fi'il du'a kamar rabbana atina fid dunya ko kuma wa'fu anna wa ghfir lana. Af'alu du'a ne waɗannan, kana addu'a ne wajen Allah. Ya fata ta rabbana ghfir lana, ay rabbana atamim lana nurana, ya Ubangiji ka cika mana hasken mu. Dun daga nan duniya yayi alƙawari. Ga ta ga wani yake lillazina tajabu li rabbihim husna, duk wanda suka ansa wa Allah ran kiyama suna da aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace mana a ayar mu na to yanzu wanda afaman ya alamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu, wanda duk ya imani ya gaskata ya yadda abin da aka saukar maka nan shine gaskiya, kamar huwa a'ama, kamar huwa kafir, yana daidai da wanda ya kafirce masa. Shine a'ama a nan ba makaho wanda za a kama sanda ana jansa ba, dan uwa musulmi, isti'ara ta balaga. Kamar huwa a'ama, kamar huwa kafir, yana daidai da kafiri wanda ya kafirce masa. Allah ya ce wannan wa'azin da na yi, inna ma yatadhakkaru ulul albab, waɗanda suke da hankali kada suke wa'azantuwa, waɗanda ba su da hankali sai su ji ame wa'azin amma ma wa'azi ne. Yace
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Da Allah zai baya gaya mana ya ce inna ma tadhakkaru ulul albabi, masu hankali kada suke wa'azantuwa. Don kar kai karab ka ce kai ama mai hankali ne.
Allah ya ce, a ku dakata, ni zan muku bayanin mai hankali. In ka ji kana ciki, kana ciki. Alladina ni yufuna bi ahdillahi, su masu hankali su ne masu cika alkawarin Allah. Ka ɗauki alkawari ma Allah za ka bauta masa shi kaɗai, ba za ka haɗa shi da kowa ba. Ka cika, to in ka cika kana cikin masu hankali. Yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaqa, ba sa warware alkawari tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da ɗan adam. Suna kiyaye alkawari, suna kiyaye amana. To waɗannan su ne masu hankalin da Allah yake faɗa. Amma in kaga baka cikin nan, a ko kana sallah kai baka da hankali, kai mahaukaci ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da kana sallah, in dai kaga baka waɗannan, baka cika alkawari, kana saba alkawari, baka cika alkawari tsakaninka da Allah ba, to ko kana sallah Allah ya ɗauke ka kamfanin mahaukata. Ulul albab su ne masu wannan, yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaqa walladina.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Walladina su ne waɗanda menene gaban? Yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Kuma masu hankalin nan ne su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni an yusala a sadar da shi. Suna zuwa zumunci wajen iyayensu, suna zuwa zumunci wajen ƴan uwan haihuwarsu, suna zuwa zumunci wajen ƴan uwansu musulmi. Wannan shine suna ma amara Allah bihi an yusala. Kashi na farko. Kashi na biyu, yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Allah ya ce ayi sallah, yana yi. Allah ya ce a tsare amana, yana yi. Allah ya ce a tsare dokoki, yana tsarewa. Allah ya ce a tsare duk abin da ya ce a tsare, ana tsarewa. Wanda duk ya siffatu da haka shi ma yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Allah ya yi umarni a sadar da irin wannan abubuwa. Yace wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron Ubangiji. Masu hankalin ake bayani, siffofin su ne. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron Ubangiji. In an ce wannan kayan Allah ne da ya hana, to ce a ba za mu taɓa ba. Shi ne tsoron Allah. Wa yakhafuna su'al hisabi, masu hankali ne suna tsoro kuma su'al hisabi, mummunan hisabi. Don duk wanda ya gamu da mummunan hisabi ya shiga uku ranar kiyama. Amma musulmi mutumin kirki, mai bin Allah, mai bin manzon Allah, mai bin littafin da manzon Allah ya gwada shi sau da kafa, a'a, shi kan wannan ai yana kaunan kyakkyawan hisabi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakhafuna su'al hisab, wa an can ai su ne wanda fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a musu hisabi, hisabi mai sauƙi. Me yake cewa? Lokaci ya yi ko? To sai mu dakata nan ba da yawa. Dan uwa musulmi, abin da muka fassara cikin kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Mu dage da aiki, mu dage da aiki. Aljanna muke nema, ɗan uwa musulmi. Kuma kyakkyawar rayuwa muke nema duniya da lahira. Mu dage da aiki kuma Allah ya taimake mu. Allah ya sa mana hannu, Allah ya sa mana hannu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya zauna da ƙasashen musulmi lafiya, Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya lafiya. Duk inda ƴan uwa mu suke, Allah Ubangiji muna roƙo, Allah Ubangiji ka kare su, Allah ka sa su gama lafiya. Ƴan uwa mu ta Nijar, Cote d'Ivoire, wato Burkina, wato Nijar, duk inda suke, Abidjan, Allah Ubangiji muna roƙo, Allah Ubangiji, Allah ka sa su gama lafiya. Allah ka kare su, Allah Ubangiji ka taimaka mana albarka Alƙur'ani. Mu ma wannan ƙasa ta mu na Najeriya, duk inda muke, Allah Ubangiji ka zauna da mu lafiya, ka sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji, jihohin mu da muke da su gabar da yamma, kudu da arewa, Allah ka kare su. Allah Ubangiji ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah ka zauna da mu lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.